أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجى منك إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على الأرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi a ma'arifa, a ilmul ma'arifa, wato ilimin sani, wanda a zamanmu da ya gabata mun tattauna kan abubuwa masu muhimmanci a matsayin gabatarwa, inda muka yi magana akan abin da ya shafi yiwuwan sani, wato zai iya yiwuwa mu san wani abu ko ba zai iya yiwuwa ba mu san wani abu. Sannan muka tattauna akan abin da ya shafi wato shi kanshi sani ɗin nan, me muke nufi da muka ce sani. To a wannan bahasi namu wane ɓangare nashi muke nufi, tunda mun faɗi ma'anonin shi mabambanta. Mun yi ishara a zaman da ya gabata akan wanne muke nufi mu a namu bahasi don inda muka ambata cewa mutlaƙin sani muke magana, wato sani da suran shi ta game gari. Har wala mun yi ma masu kallon mu bayani akan abin da ya shafi mahimmancin shi wannan bincike ɗin da muke yi. A asali muna magana ne akan abubuwa guda shida, idan ba a manta ba, waɗanda su suke mana bayani akan wannan gini ɗin na addinin Musulunci, gini ingantacce, fahimta ingantacciya, wanda bahasin farko shine dai wannan na ma'arifa, na biyu sanin Allah, na uku wato sanin mutum, na huɗu kuma kyawawan ɗabi'u da kuma haƙoƙa, na biyar, na shida kuma ɓangaren siyasa da hukuma, inda muka fara da na ɗaya. A zaman da ya gabata, nukuɗan da muke tattaunawa a kanta ita ce wannan nukuɗa ta cewa idan aka cire mana sani a rayuwarmu, wane irin matsaloli ne za su iya fuskantar mu, ko kuma in muka ƙaddara cewa duk abin da muka sani muna da shakka a kan shi, me zai faru a rayuwarmu, waɗanne irin matsaloli za mu fuskanta a janibin rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Inda muka yi ishara kuma akan daraja ta shi wannan sani ɗin, me muke nufi da shi, wannan duk a zaman da ya gabata. Amma kamun mu ɗora akan wannan nukuda da na faɗi a yanzu cewa daraja ta shi sanin namu, menene darajan shi, kuma me muke nufi da daraja ta sani a wannan bincike namu, kamun in ɗora a wannan, za mu ɗan koma baya kaɗan domin mu yi ishara akan wannan bahasi da na yi magana a kan shi kafin wannan nukuda ɗin, ko kuma in ce waccan nukuda da na yi magana a kanta ta cewa idan aka cire sani a rayuwarmu, me zai faru, wace irin natija za ta faru a rayuwarmu, ko kuma in muka kaddara cewa shi sani ɗin nan ma ba zai yi mu same shi ba sai dai ta hanyar shakka da kokonto, wato duka wani abu da muka sani muna da shakka, muna da kokonto a kan shi. Wannan nukuda ɗin da na ambata, babu laifi mu ɗan yi ishara akan wato naƙadi, idan ta'abiri ɗin ya inganta, wato cin gyara na masu irin wannan tunani ɗin cewa ba zai yiwu a san wani abu ba, ko kuma la duk abin da muka sani to dole ne ya zamana cewa akwai shakka a ciki ne. Akwai ma wani ɓangare na uku da yau za mu yi magana akan shi kamun mu ɗora bahasinmu insha Allah, da ma na huɗu.
Ɓangare na uku shine ɓangaren da yake cewa shi ba yana kore sani ba ne ga baki ɗaya cewa ba zai yi mu san wani abu ba. Ba kuma shakka yake yi akan cewa dukkan wani abu da muka sani a duniyan nan to ya ginu ne akan asasin shakka, ba zai yi mu san wani abu akan asasin yaƙini ba. La, shi yana cewa ne wannan ɓangare na uku yana cewa ne zai iya yiwuwa mu san wani abu, amma wannan abun da muka sani ba zai yi mu san shi sani na yaƙini ba. Me muke nufi da wannan? A nan gaba insha Allah zan yi ishara akan shi. Sai kuma wani ɓangare na masana da suke ganin la, zai iya yiwuwa mu san abu sani na yaƙini, wanda kuma Alƙur'ani yana ƙarfafa wannan ɓangare ɗin da suke da da'awa da ikirari cewa zai iya yiwuwa mu san abu, ba ma wai mu san shi ba, a mu san shi sani na yaƙini wanda babu shakka ko kokwanto a cikin shi. Me muke nufi da sani na yaƙini wanda babu shakka ko kokwanto a cikin shi? Shi ma insha Allahu za mu yi bayani idan muka zo wannan ɓangaren na huɗu. Saboda haka muna da ɓangarora guda huɗu da suke magana kan sani wanda suke da saɓani da juna. Ɓangare na farko, ba zai yiwu mu san komai ba. Ɓangare na biyu, duk abin da za mu sani za mu san shi ne akan asasin shakka da kokwanto. Ɓangare na uku, zai iya yiwuwa mu san wani abu amma ba sani na yaƙini ba. Ɓangare na huɗu kuma, zai iya yiwuwa mu san wani abu ba sani na shakka ba, ba kuma wato sani wanda ba na yaƙini ba, bal shi yana ikirarin cewa zai iya yiwuwa mu san abu ne sani. Mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata akan matsalolin da za su fuskance mu idan muka ƙaddara cewa ba zai yiwu mu san wani abu ba. Haka ma in muka ƙaddara cewa duk abin da muka sani ya ginu ne akan asasin shakka da kokwanto, inda muka ambata cewa idan ka ce ba zai yi ɗan adam, ko kuma ka cire yiwuwan sani ga ɗan adam, ko kuma sani ga ɗan adam ya ginu akan asasin shakka da kokwanto, natijan da zai bayarwa shine kamar ka cire ruhi ne daga gangar jikin mutum. Idan ka cire ruhi daga gangar jikin mutum, babu shakka zai zama na cewa baya da wani mai amfani. Inda muka ba da misali cewa ga rami kana ganin shi rami ne a gabanka, kana tafiya sai ka ce la, ba zai yi ka san rami ba ne, me zai faru? Za ka faɗa ne. Wala Allah in ka faɗa ramin ne yana da zurfin da za ka iya rasa rayuwarka ko lafiyarka har abada. Kaga wannan matsala ce babba mu ce ba zai yi mu san wani abu ba. Irin waɗannan abubuwan za su faru da mu a rayuwa. Haka ma in ka kaddara cewa shakka kake, dan kana kallon rami a gabanka sai kake shakka da gaske ne akwai wannan ramin ko babu, shakka kake har ka zo ka faɗa a wannan ramin. Wannan misali ne ɗaya daga cikin misalan da muka bayar. Haka ma muka ce daga cikin natijan da za ta faruwa idan muka ce ba zai yi mu san komai ba, ba kuma ko kuma la duk abin da muka sani zai ginu ne akan asasin shakka da kokwanto, to dukkan sakamako na binciken ilimi da ake yi a ɗakunan bincike, in ji likitoci da wasu ɓangarora na ilimi da ake da su, to zai zan baya da ma'ana. Wato baya da ma'ana, zai zan ɓata lokaci ne da ɓata rayuwa na karatu na tsawon lokaci har a zama ƙwararre, ko kuma har mutum ya zama ƙwararre a wannan fanni ɗin. Idan ya zama ƙwararre, abin da ya sani ɗin mun ƙaddara cewa ba zai ya zan ya san wani abu, saboda haka bai da ma'ana. Amfanin da ya kamata ya bayar a cikin al'umma ba zai bayar ba, ko kuma in muka ƙaddara shakka. Amma cin gyaran fuskan waɗannan ɓangarora guda biyu da na ambata kamun mu je ɓangare na uku da ɓangare na huɗu na sani, cin gyaran wannan wato fahimta ɗin, wannan fahimta ɗin tana da kuskure. Wannan fahimta tana da kuskure. Menene kuskuren wannan fahimta ɗin? A tashin farko, a lokacin da wannan fahimta ɗin take cewa ba zai yiwu ka san komai ba, wannan a matsayin fahimta ta farko muka ɗauka kenan. Ok, tambaya a nan gurin, waɗanda suke da wannan fahimta ɗin ta cewa ba zai yiwu ka san wani abu ba, su a kankin kansu suna da samuwa ko ba su da samuwa? In abin mu tambaye su ne, kaɗan za su ce maka eh, muna da samuwa. Ok, ya suka yi suka san suna da samuwa?
Tunda a mahangarsu ba zai yiwu a san wani abu ba. To tunda ba zai yiwu a san wani abu ba, amma la aƙalla sun san cewa akwai su, ga su suna rayuwa har suna magana. To ya aka yi suka a me yake da suna ya zama na cewa suke da samuwa? Wannan ilimin nasu da kansu cewa lalle akwai mu, gamu muna da rayuwa har ma muna magana, har ma muna ikirari da cewa ba zai yiwu a san wani abu. Tambaya, ya aka yi suka san akwai su, alhali suna ikirari da cewa ba zai yiwu a san wani abu ba? Kaga wannan yana cin gyaran waccan fahimta ɗin, ko kuma yana kuskurantar da fahimta ɗin cewa ba zai yiwu a san wani abu ba, saboda ga su su kansu sun san me, sun san kansu, kuma suna ikirari cewa akwai su. Wannan na ɗaya. Na biyu, ko kuma mu ce abu na biyu da zai nuna mana kuskuren wannan fahimta ɗin shine cewa ko kuma ma ko shakka suke yi akan wannan, mu sassauto cewa ba sun kore ba, amma suna shakka akan cewa duk wani sani da kake da shi ba zai ya zama na yaƙini ba, bal zai ginu ne akan asasin shakka da kokwanto. Tambaya, shin ko suna shakka da cewa suna shakkan duk wani sani ya ginu ne akan asasin shakka? Ba sa yin shakka, sannan kuma ba sa korewa in korewa suke yi akan cewa wannan ikirari ɗin da suke yi cewa ba zai yi a san wani abu ba, wani abu ne da sun san shi, wani abu ne da yake tabbatacce, wani abu ne da ba sa shakka, ba sa kokwanto game da shi. Saboda haka waɗannan abubuwa ɗin guda biyu da muka ambata, na farko samu su su kansu ba su shakka a kanta kuma ba su kore ta. Na biyu kuma wannan ikirari ɗin da suke yi cewa ba zai yi a san wani abu ba, ko kuma duk wani abu da za ka sani ya ginu ne akan shakka, ba sa shakka a cikin wannan ikirari ɗin, kuma ba sa kore cewa suna yin wannan ikirari ɗin. Sannan idan suna so su tabbatar mana da wannan ikirari ɗin nasu na cewa ba zai yi ka san wani abu ba, ko kuma dukkanin wani sani da za ka yi zai ginu ne akan asasin shakka da kokwanto, to dole ne su yi amfani da hanyoyi na sani domin tabbatar mana da wannan, domin wannan da'awa ce suka yi, ikirari ne. Ikirari kuma yana buƙatar me? Tabbatarwa. Tabbatar da abu kuma yana buƙatar dalili, yana buƙatar hujja. Ba za ka iya tabbatar da wani abu ba ko ka kora wani abu ba face sai ka bi ta hanyar dalilai, waɗanda waɗannan dalilan sun ginu ne akan asasin wata hanya daga cikin hanyoyin sani. Saboda haka idan ba zai yiwu a san wani abu ba kwata-kwata, to ta yaya suka san hanyoyin da suka iya tabbatar da wannan ikirarin nasu na ba zai yiwu a san wani abu ba? Sannan ta yaya ne suka san cewa suke da shakka akan cewa abinda suke ƙoƙari su tabbatar na cewa dukkan sani ya ginu ne akan shakka, ba sa yin shakka akai ne? Saboda gashi suna istidlali, suna kafa hujja akan me? Akan wannan ikirari din nasu na cewa dukkan abin da aka sani ya ginu ne akan asasin shakka da kokonto. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a inda muka tsaya.
صلوات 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 على محمد. صلوات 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 اللهم صل على محمد محمد وآل محمد. صلوات صلوات على محمد.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Muna tattaunawa ne akan wato ilimin sani, inda bincike da bahasi ya kawo mu kan tattauna ra'ayi na wata mahanga ta masu sani, ko mu ce ta masana Da suke ganin cewa ba zai yiwu a san wani abu ba, wato suna kore yiwuwan sanin wani abu, wato duk wani sani da muke da shi ba zai yiwu ba ma mu san wani abu. Sannan muka kawo ɓangare na biyu da suke da shakka da kokwanto akan duk wani sani da muke da shi, wato suna kora sani na yaƙini. Sannan muka kawo ɓangare na uku wanda ba mu tattauna kan shi ba, za mu tattauna insha Allah, shine ɓangaren a zai yi ka san wani abu amma ba sani na yaƙini ba. Haka akwai ɓangare na huɗu da suka tafi akan cewa la, zai iya yiwa ka san wani abu sani wanda kuma sanin nan babu shakka a ciki, bal sani ne na yaƙini wanda ba zai karɓi kuskure ba. Wannan kenan inda muka kawo cin gyara, ko mu ce muka kawo gyaran fuska akan ɓangare na farko masu ganin cewa ba zai yiwu ka san wani abu ba sani, da kuma waɗanda ke shakka akan cewa la, duk wani abu da mutum zai sani zai san shi ne akan asasin shakka da kokwanto, wato ba zai yiwu ka san wani abu sani na yaƙini ba. Inda muka kawo abubuwa guda uku waɗanda suke nuna kuskuren waɗannan fahimtocin guda biyu. Daga ciki cewa ba sa shakka akan samuwarsu, ba sa kora samuwarsu. Sannan kuma ba sa shakka akan cewa abinda suke ƙoƙari su ce babu shi na sani, wani sani ne shi ma suka yi itirafi, wato suka tabbatar da shi, ko ba a lura ba, suka ambata, suke da yaƙini a ransu cewa ba zai yi kasan wani abu ba. Haka ma in shakka ce suke da shakka. Haka ma hanyoyin da za su bi su tabbatar da wannan da'awa ɗin nasu, wannan ikirari ɗin nasu na cewa ba zai yi kasan wani abu ko duk abin da ka sani ya gina ne akan shakka, shi ma yana buƙatar hanyoyi na sani domin tabbatar da shi. Wannan a matsayin cin gyara kan waɗannan fuskoki guda biyu da muka ambata a baya, wanda a wancan zama namu kawai mun yi ishara ne akan waɗannan hanyoyi ɗin, a waɗannan ra'ayoyi ɗin da ake da su guda biyu, amma ba mu yi musu cin gyara ba akan wannan fahimta ɗin tasu, wanda a yau muka bayyana wannan. Bayan wannan, abu na gaba da muke so mu ishara gare shi shine ɓangare na uku na masana waɗanda suke ganin cewa la, su ba suna cewa ba zai yiwu a san komai ba ne, la, su ba sa yin wannan ikirari kuma ba sa yin wannan da'awa. Haka ma ba suna ikirarin cewa ba duk abin da za a iya sani to ya ginu ne akan shakka baya da yaƙini ba, la, su ba sa wannan ikirari ɗin. Kawai su suna ikirari ne akan cewa ba zai yiwu a san wani abu ba sani na yaƙini. Me muke nufi da wannan magana ɗin ta cewa ba zai yiwu a san wani abu ba sani na yaƙini, ko kuma in ce masu wannan ikirari ɗin me suke nufi da wannan? Abin da suke nufi da wannan, kamar yadda ya zo a wannan littafi ɗin da ke gabana na Mabaniya Ulumi Insani, wato me yake da suna, gini na ilimi na ɗan adam, wato asasi da tushe na wannan ilimi ɗin, wanda na wasu masana ne da suka zauna suka tattaru suka rubuta akan asasin mahanga ta Ayatollah Misbah Yazdi Ridwanullahi ta'ala alaihi. Wato wasu masu bincike ne suka taru suka rubuta wannan littafi ɗin akan asasin a mahangan Ayatollah Misbah Yazdi. A shafin shi na 33 da 32 da 33 ya kawo wannan bahasi ɗin da zan yi ishara da nuni a kan shi. A nan malamin yake cewa a wannan ɓangare ɗin na uku na ilimi, abinda suke nufi da wannan ɓangare ɗin nasu na cewa ba zai yiwu mutum ya san wani abu ba, ko kuma duk abin da ɗan adam zai sani to zai san shi ne akan asasin shakka ba akan asasin yaƙini ba, ko ba a lura ba. To a nan shine yake cewa abu na farko idan muka tsaya muka lura, Muka yi nazari, za mu ga cewa abubuwan da mutum zai iya sani, afuwan, a shafin shi na 34 da 35, abubuwan da mutum zai iya sani a rayuwa suna da ɓangarora a mabambanta. Daga ciki akwai abubuwan da mutum zai iya sani wanda suke da alaƙa da kankin kanshi. Wannan sani ne amma wanda yake da alaƙa da mutum shi a ƙashin kanshi. Wato za su karɓi wannan sani ɗin saboda sani ne da yake da alaƙa da mutum, amma ba zai yiwu ka iya cewa yanzu kowane mutum wala Allah haka yake a wannan sani ɗin ba. La, wani mutum zai iya bambanta da wani mutum. Saboda haka ba wani abu ne da ya gina akan asasin yaƙini ba. La, yana iya bambanta daga wannan zuwa wannan. Misali, idan muka ɗauki a ɗanɗano na abinci, idan ka zo ka ɗanɗana abinci, yanayin yadda za ka jin ɗanɗanon wannan abincin a bakinka da yanayin daɗin wannan abincin da za ka ji a rayuwarka ya sha bamban da waninka, ko mu ce yana da bambanci da wanda ba kai ba. Amma wannan ɗanɗanon, tambaya, za ka iya sanin shi? Eh, suka ce za ka iya sanin shi, amma kai a ƙashin kanka yanayin yadda za ka jin wannan ɗanɗano ɗin a rayuwarka ba shi ne wanda waninka zai ji ba. Saboda haka ba wani abu, ba wani sani ba ne wanda yake na yaƙini wanda yake iya game kowa ba, wanda yake bai ɗaya ba. La, sani ne da ya shafi me mutane, bimahum mutane, wato ta kasancewa su me mutane. Haka ma ya ba da misali na biyu da ɗanɗanon abinci. Yake cewa idan ka ɗauki abinci shi ma ka ci, yanzu ba ɗanɗanon shi muke cewa ba, afuwan, kala abincin da mutum yake so ya ci a rayuwar shi. Za ka ga cewa wannan yana da ra'ayin ya ci tuwo ne, wancan yana da ra'ayin ya ci shinkafa, wancan yana da ra'ayin a mashi wani kalan abinci daban. Wato abin da muke so mu ce a nan gurin, kalolin abincin da mutum yake so ya ci ya sha bamban daga wannan zuwa nan. Kalan abincin da nake sha'awa ba shi wancan yake sha'awa ba, kamar yadda kalan abincin da wancan yake sha'awa wala Allah ni a gurina ba na sha'awan shi. Amma idan muka tsaya muka lura a nan, za mu ga cewa dukkanin wannan sani ɗin da muke magana, tunda sani ne, so yana da alaƙa ne da mutum, bima huwa mutum shi a ƙashin kanshi, wanda ba lazimi ne ya zamana cewa ya yi musharaka da sauran mutane a cikin wannan sani ba. Wannan a matsayin sani da yake da alaƙa da mutum kenan. Yake cewa wani lokaci kuma sani yana da alaƙa ne da wato agreement, wato a tattaunawa da dacewa da kuka samu tsakaninku. Wannan yana da alaƙa wani lokaci da ƙasa ne, wani lokaci da ma'aikata, wani lokaci da ƙabilu, wani lokaci da mutum zuwa mutum. Bara na ba da misali. Wannan dacewa ɗin tsakanin mutane ko ƙasa, misali in muka ɗauki al'amarin a tuƙi, za ka ga cewa wasu ƙasashe sun tsara stiyari yana farawa ne a ɓangaren dama. Wasu ƙasashe kuma stiyari na tuƙa mota yana farawa daga ɓangaren mai hagu. Wala Allah misali nake, wata ƙasa idan danja ja ta nuna, tana nuna mota ta tsaya. A wata ƙasa kuma idan danja ja ta nuna, tana iya nuna mota, alama ce ta mota yanzu za ta iya mai tafiya. Wannan ina ba da misali ne, ba ina cewa haka yake ba. Kamar yadda wala Allah a wata ƙasa za su iya tsaya su tsara cewa yanzu mun sanya alama ta idan alaman ɗanyen haki ta nuna, mutum zai tsaya. Idan kuma alaman ɗanyen haki, wato haki green ta nuna, to mutum zai iya me, zai iya tafiya, ko akasin haka. Abin da nake so in ce, irin waɗannan abubuwa ɗin na tuƙi ne da abin da ya kama da wannan, zaka ga wani abu ne da yake da alaƙa da dacewa da mutanen wannan ƙasa ɗin ko shugabannin wannan ƙasa ɗin suka tsara. Kaga wannan wani nau'i ne na me, na sani, wani abu ne da suka sani su a kankin kansu, amma wanda me a ƙasar su kawai suka san shi, ba su ce ya game dukkan ƙasashen duniya ba, ko kuma a unguwarsu ne kawai suke bin wannan tsari ɗin. Misali, sun san cewa ƙarfe 10 Ake rufe gate ɗin unguwarsu. Saboda haka daga bayan ƙarfe 10 duk wani ɗan unguwa ya riga ya shigo. Idan aka ji ana maganan buɗe unguwa shigowa, to wani bako ne ko wani abu ne ya faru. Kaga wannan wani abu ne da suka tsaya suka tsara a tsakaninsu, wani nau'i ne na sani amma wanda yake da alaka da kawai 'yan wannan unguwa ɗin. Haka ma in gari ne, haka ma in kabila ce, haka ma in mutum ne da mutum. Saboda haka wannan wani nau'i ne na biyu da cewa za ka iya sanin wannan abun, amma ba sani na game gari ba wanda za ka ce kowane mutum ya game shi ba. To kaga su ba suna kora sani ba ne kwata-kwata, ba kuma suna cewa sani ya ginu ne akan asasin shakka bala, suna cewa ba zai yi a san abu sani na yaƙini ba wanda zai iya game kowane mutum ba. La, sani wani lokaci yana da alaƙa ne da mutum a kankin kai, kamar da muka ba da misali na farko, wani lokaci yana da alaƙa ne da dacewa tsakanin me mutane. Wannan a matsayin misali na biyu. Misali na uku, wani lokaci kuma zaka ga cewa a sani yana da alaƙa ne da zamani. An lura, yana da alaƙa da me? Da zamani, wanda wannan zamani ɗin ana iya ƙaddara wani abu a cikin shi saɓanin wani zamani. Me muke nufi da wannan? Insha Allahu ta'ala idan Allah ya nuna mana a zama na gaba za mu ɗora inda muka tsaya, sakamakon lokaci ya riga ya mana hali ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.